Ta farko, mala ya ce la haila qabla tamami tis'a sinin, babu haila kafin cikar shekara 9. Wannan magana da mala ya ce ba a yin haila kafin a kai shekara 9, wannan magana da malam yayi ya ce ba a taɓa samun wata mata ta yi haila kafin shekara 9 ba. Ma'ana in an samu kawo wannan ra'ayi da malam ya faɗa, ra'ayi ne na dakka manya-manya daga cikin adadi da yawa na malamai sun ka ce lallai ba yadda za a yi mace ta yi haila sai ta kai shekara 9. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Kuna fahimta? Imamu Malik bin Anas, kun san irin faɗi da ilimin Imamu Malik, amma tare da haka akwai abubuwa da in ya faɗa an ka ce ga hadisi ya tabbata daga manzon Allah, sai a aje nami, a aje na Malik, a ɗau na manzon Allah. Wannan takawa wasu nauyi, muka wallahi duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sami'ina wa ata'ana. Don haka Imamu Malik bin Anas fatawa tai yarinya ba ta fara jini ko an ga jini gare ta ba jinin haila na ba sai ta kai shekara 9. Wannan magana tana cikin littafin Ashalul Madarik, sharhi na Irshadus Salik na wani bijinin malamin sunna Abubakar bin Husain bin Abdullah, ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 139. Ha, wannan ita ce fatawar Muhammad bin Idris Shafi'i. Kun dai san matsayin Imam Shafi'i a fage na ilimi. Muhammad bin Idris Shafi'i fatawa te ba a kaddara cewa wannan jini da an ka gani ga yarinya jinin haila na sai ta kai shekara 9. Wannan magana tana cikin littafin Majmu'u Sharh Muhazzab na bijinin malamin sunnan nan Imam Nawawi, mujalladi na 2 shahi na 373. Da ya zo wurin yin wannan magana sai da ya kawo bayanai na dakka daga cikin malamai waɗanda suke goyon bayan wannan ra'ayi, wato yayi maganganu masu tsada kuma yayi ishara game da wannan matsala. Kenan yanzu menene fatawar Imam Shafi'i? Cewa sai an kai shekara 9. Wannan ra'ayi shine ra'ayin babban bijinin malamin sunnan nan Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzu da Qa'iq na babban bijinin malamin sunna Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zaila'i, mujalladin farko shahi na 54, cewa Imam Abu Hanifa fatawa tai mace ba ta fara jinin haila sai ta kai shekara 9. To wai me dalilin su Imam Malik, me dalilin su Imam Shafi'i, me dalilin su Imam Abu Hanifa? Daga cikin dalilan su sun ce shi mai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure yar gaban goshi ne Aisha tana shekara 6. An ka ɗaura mai aure da ita, amma ya bar ta gida bata tare ba sai da ta kai shekara 9. Suka ce ishara ta ashe mace ba ta zama mace wadda za a yi mu'amala aure da ita sai ta kai shekara 9. Suna da hujja ko ba su da hujja? Sun ka ce kuma da waɗannan dalilan, irin dalilin da malam ya kawo fatawar da Aisha ta basuwa cewa in mace ta kai shekara 9 to wannan lokacin in an ga jini gare ta jini ne na haila. To amma sai an ka samu adadi da yawa na malamai sun ka ce a'a, babban malami Imamu Darimi ya jero sabanin malamai game da cewa sai mace ta kai shekara 9 za ta fara jinin haila, tana karewa shekara 50. Bayan ya ƙara jero maganganunsu ya ce dukkanin waɗannan maganganun, ya ce fahaza kullu haɗawin indi, dukkanin wannan gaba ɗaya ne kuskure na inda nake ni gare ni, inji Imamu Darimi. Shi ma Usaimin da ya zo a cikin Risala fi Dima'i Tabi'iyya ya kawo wannan magana ta Imamu Darimi cewa kuskure na, ya kawo fatawar Ibnu Taymiyyah al-Harrani cewa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce a'a, duk sadda an kaga jini ga mace in dai ya tabbata siffar da Annabi ya faɗa ta cika wannan siffa, ya ce ita mai hailata wa in kana duna tis'a sinina, ko da ta kai shekara 9 ba. Ma'ana inda za a ga jini ga mace tana yar shekara 7 amma yana da kalar baki-baki da Annabi ya faɗa cikin hadisi, Ibnu Taymiyyah ya ce wannan jinin jini na haila, don ba wani dalili daga Allah ko manzon Allah da ya ce ba ta fara haila sai ta kai shekara 9. Wannan ijtihadi ne na wasu malamai. Shi Usaimin da kai ne ya ce wannan ra'ayi shine ra'ayi ingantacce don babu a Alkur'ani babu a hadisi, har ya kawo maganganun malamai da suke cewa yini da kwana shi a tsawon da haila kai a tabbatar da hailata za ta yi kwana 15. Yace yake cewa anna hazihi taqdirat wa tafsilat allati zakaraha man zakaraha min al-fuqaha'i laysa mawjuda fi kitabillahi ta'ala wala fi sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wannan kaddare kaddarin sai mace ta kai shekara 9 za ta fara haila, in ta kai shekara 50 za ta bar haila, sai jinin haila ya kai yini da kwana sannan za a ce jinin haila na, ko sai ya kwana 3 za a ce jinin haila. Yace duk kaddarce kaddarce na waɗanda malamai sun ka ambata, amma ba a same su cikin Alkur'ani ba, ba a same su cikin hadisi ba. To me hujjar ka don ka ce ba a samu Alkur'ani ba, ba a samu cikin hadisi ba? Yace saboda shi hukuncin jinin haila Allah ya rataya shi wujudan wa adaman. In an samu jinin haila ta zo, In ya ɗauke, haila ta jaye. Ina ka samu wannan? Yace faɗin Allah, wa yas'alunaka anil mahili, suna tambaye ka game da jinin haila. Qul huwa adhan, ka ce musu shi jinin haila azamta na, cuta na. Fa atazilun nisaa fil mahili, ku nisanci mata lokacin da suke jinin haila. Wala taqrabuhunna, kakku sadu da su, hatta yaqurna, sai sun tsarkaka. Shahid a cikin ayar, Allah bai ce sai bayan kwana kaza ba, kawai abin da Allah ya ce hatta yaqurna, sai sun tsarkaka. In sun ka tsarkaka, sun ka samu tsarki, to ku zo musu ta inda Allah ya umarni. Ma'ana Allah bai sa sai bayan kwana kaza ba ko sai bayan adadi kaza. Kuna fahimtar wannan? Don haka abin da nika so in ce muku, rajihin zance shine la hadda li aqallil haili wala li aksarihi, babu iyaka ga mafi karamcin kwanakin haila ko mafi yawa ne. Haka shekarun da yarinya za ta fara haila babu daga Allah, babu daga manzon Allah. Duk sadda an ga siffa ta jini mai kalar da manzon Allah ya faɗa, shikenan mace haila take. To sai mu zo mu ɗauki mata masu jinin haila, mu ga yaya manzon Allah ya kakkasa su, yaya malamai suke ba su hukunce hukunce. Sai mu ɗan ɗauki misali, sai in ce ma mace ta zo ma ta ce jini kai mata zuba. Da ta ce ma jini kai mata zuba, sai ka ce kina da wata al'ada da ki saba? Ta ce a ita yanzu ta fara, amma kuma jinin ya ƙi ɗaukewa, an yi kwanaki yana ta zuba. Sai ka ce mata kina gane jini? Sai ta ce eh, tana ganewa. Sai ka ce mata to duk sadda ki ga jini mai baki-baki cikin kwanakin da duk ki ga jini mai baki-baki, to ke mai haila kike. Kuna fahimta? Sai ka ce mata in ki ga jinin ya koma ja gawu, shikenan ki yi wanka, ki yi sallah, mijin ki ya sadu da ke ko da jini na zuba. To me ya hujja? Ka bata hujja da hadisin Fadima binti Abi Hubaysh. Hadisi ne ingantacce. Fadima binti Abi Hubaysh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jini ka damunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ce ka wato anna Fadima binti Abi Hubaysh kanat tustahalu. Wato Fadima diyar Abu Hubaysh ta kasance tana jinin ciwo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata inna dammal haili dammun aswad yu'raf. Jinin haila jini na da yake da baki-baki, yu'rafu, ana gane shi. Fa iza kana zalika fa amsiki anis sala. In jini ya kasance yana da baki-baki, ki kame daga sallah. Kaga kenan ka bata hukunci da mi? Da hadisin wa Fatima binta Abi Hubaysh. To sai wata tazo tace ma akramaka Allahu, jini kai min zuba. Kace mata to jinin da yake miki zuba kina gane kalar jini? Tace wallahi ban gane kalar jini. Ba ki gane kalar jini? Ce ba ta gane kalar jini. To kina da al'ada? Ta ce eh, sadda nake yi ina yin kwana kaza zuwa kwana kaza, amma yanzu jinin in ya taho ban iya gane baki ne, ban iya gane ja ne, kuma bai dokewa, zuba ya kai, amma na taba zama lahiya lau ina da al'ada. Kuna fahimta? Sai ka ce mata sadda kike yin al'ada kahin ki samu wannan barka cewa jini kwana nawa kike? Sai ta ce sannan kwana 5 nake, ko kwana 6 nake, ko kwana 7 nake. Sai ka ce mata to yanzu in ki zo wata in ya taho babu ruwanki da sauran jinin da ke gudana, kina yin kwanakin da ke saba. Ke saba kwana 6, eh, to da ke yi kwana 6 ke gama jinin haila, babu ruwanki, yi wanka, yi sallah, mijin ke sadu da ki. Da mi ka bata hukunci? Da hadisin Ummu Habiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata umkisi kadar ma kanat tahbi suki hailatuki, ki zauna gwargwadon abin da haila ki ta kange ki. Ma'ana yanzu ke saba kina da al'ada, amma yanzu abu ya barkace, to da kwanakin nan sun kare, tunda baki gane jini, inda kina gane jini sai a ciratar da ke ga gane jini, tunda baki gane jini ki zauna kwanakin da ki saba yi na haila suna kai, ki yi wanka, ki yi sallah lahiya lau, yanzu jinin ki jini ne na istihala. To sai wata tattaho ta ce a kara makallahu jini kai min zuba. Sai ka tambaye ta kina gane jini? Ta ce a'a. Kina da al'ada? Ta ce to ita turar da ta fara har yanzu jini kai mata zuba, ba ta taba zama lahiya lau ba. Ranar da ta fara haila ta farko har yanzu da ta zo ta nemi fatawa jini kai mata zuba. Kun ga akwai matsala. Ba ta gane kalar jini, sannan ba ta taba zama lahiya lau balle ta san al'adarta. To ya za ka yi mata hukunci? Sai ka ce mata in kina da ya ko ƙauna cikin ƴan uwanki zo ki tambayo su kwana nawa suka yi. Kuna fahimta? Wai don ku gano yadda ake istinbadin wannan, ina baku formula ne yadda kai ɗalibin ilimi zaka je ka karanta hadisi ka gano a ina ake hitar da hukunci a cikin hadisin, don kar ka zama abin da kake karantawa kawai ka zama kamar a kukuturu, abin da an ka faɗi shi zaka maimaitawa. Kuna fahimta? Don haka sai ta zo ta ce ma eh lallai yata kwana 7 take yi in tana yi. Sai ka ce to da ke kwana 7 ke gama jini, ki yi wanka, ki sallah, mijin ke sadu da ki. Da mi ka bata? Da mi ka bata hukunci? Da hadisin Hamna binti Jahashin. Kuna fahimta? Hamna binti Jahashin. Missa ka bata hukunci da hadisin Hamna? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata fatahayyali sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin summa tasili. Ki yi haila kwana 6 ko kwana 7 sannan ki yi wanka. To kun ga ɗazu malam ya kawo muna wannan ne da ya ce galibin mata suna yin kwana 6 ko kwana 7 shine galibi. Don haka Sai kawo wannan hadisi don ya nuna shine galibi, amma malamai magabata ba shi suke kawo hujja da hadisin ba. Abinda suke kawo hujja da hadisin, a'a, ita annabi ya bata kwana 6 ko kwana 7, ba wai don shi a galibin abin da mata kai ba, ko ba annabi na nuhin jinin haila bai wuce kwana 6 ko kwana 7 ba. A annabi yana aure da ƴar uwarta da ake kira Zainab, Zainab binti Jahsh. Kuna fahimta? Hamna binti Jahsh ƴan uwar Zainab binti Jahsh. Zainab matar manzo Allah ta, annabi ya san kwanakin ƴan uwarta, don haka sai annabi ya bata da ni da kwanakin ƴan uwarta. Ina fatar kila kun fahimta. To sai wata ta zo ta ce akar maka Allah, jini kai min zuba. Kace kina da al'ada? Ta ce awo. Kina gane jini? Ta ce awo. Yau tana da al'ada, tana gane jini, ma'ana ta saba al'adar ta, misali kwana 7 take yi. To kuma ta san kalar jini irin siffar da annabi ya basuwa, kuma tana gane kalar jini, tana gane al'ada. Yanzu da mi za ta hukunci? Wannan yasa an ka samu adadi da yawa na malamai. Wasu malamai sun kace za ta koma ta yi amfani da al'adarta saboda hadisin Ummu Habiba da manzon Allah ya ce umkisi qadara ma kanat ta habi suki hailatuki, tunda annabi ya ce ki zauna gwargwadon abin da haila kike kange ki, don haka kwanakin da ki saba suna yi ke gama jinin haila da nassan hadisi. Wasu malamai sun ce a'a, za ta yi aiki da hadisin Fatima binta Abi Hubaysh wadda manzon Allah yake cewa inna dammal haila damun aswad yu'rafu, jinin haila jini na da yake baki baki ana gane shi. Fa iza kana zalika, sun ce annabi ya ce in jini ya zama da baki baki fa da is salata, ki bar sallah. Tunda annabi ya ce a bar sallah, to shikenan kina ganin jini mai baki baki za ki bar sallah. In ki ga wani jini ba wannan baki sallah. To wani hadisi za ta ɗauka? Kuna fahimta? Magana mafi inganci za ta tashi daga al'adarta ta koma zuwa gami zuwa ga kalar jini. Misa za ta tashi daga al'adar ta koma zuwa ga kalar jini? Saboda cewar da manzon Allah ya yi ma waccan in kisi kadara ma kanar ta haɗu suke haila take, maganar da manzon Allah ya faɗa ma Ummu Habiba, to ai su kwanakin haila suna canzawa. Za a samu mace tana kwana 6, wata rana ya dawo kwana 4, wata rana tana kwana 6 ya koma kwana 7. To tunda suna canzawa, don in kusi kadara ma kana ta habi suke haila tuƙi tana da alaka da ke da aka ba hukunci. Amma inna dammal haili dammun aswad yu'rafu yana da alaka da maganar manzon Allah, ita ko maganar manzon Allah ba ta canzawa. Kuna fahimta? Bari mu dan takaita saboda lokaci, amma wannan matsala matsala ce da ya kamata dukkaninmu mu buɗe zuciyarmu, saboda hadisan da suke magana akan jinin haila suna da karamci ƙwarai. Wannan yasa ijtihadi na malamai yayi yawa a ciki, kuma wannan yasa an kai ta samun kurakurai da dama a ciki. Amma insha Allah za mu rinka ɗibar abin kaɗan kaɗan, sai mu ɗan tattauna maganganun malamai, kuma sai mu yi tarjihi cewa abu kaza shine rajihi, abu kaza shine marjihi saboda dalili kaza. To abin da nika son in ɗan yi muna ishara shine kuna ganin
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.